Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato MDTV Hausa. MDTV Hausa tasha ce wacce ta shahara wajen kawo muku labarai, musamman na cikin masana'antar Kannywood, haka zalika wajen masana'antar ta Kannywood. MDTV Hausa ta shahara wajen kawo muku labarai abin al'ajabi, abin mamaki, wani lokacin kamar har abin dariya. Yau ma tashar ta mai albarka a MDTV Hausa tana ɗauke da labari ne a dangane da jarumar nan ta masana'antar Kannywood, wacce kuka fi sani da Hadiza Gabon. Hadiza Gabon, babu shakka an fito an yi maganganu a baya da cece kuce, wanda in ba ku manta ba har muka kawo muku ɗan kaɗan daga ciki. To yau ga ci gaban al'amarin, yayin da wacce ake zargin Hadiza Gabon ɗin ce ta fito ta ƙaryata wannan zargi da ake wa Hadiza Gabon ɗin a bisa rawar fitsara. To sai dai ku ci gaba da biyo mu kuma ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Don haka dai, kafin ma dai mu je cikin labarin tsindin, sai ku fara ƙoƙarin danna mana subscribers. Sannan sai ku danna mana ƙararrawar sanarwa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa matuƙa gaya wajen kawo muku labaran ba tare da tsakaitawa ba. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya mun kawo muku labari akan yadda bidiyon yake yawo a shafukan sada zumunta, inda wata mata take rawa ake zaton jarumar ta cikin masana'antar Kannywood ce, wato Hadiza Gabon. Sai dai masu iya magana sukan fito su yi bayani ne kamar haka: ana zaton wuta a maƙera, sai kuma takan tashi a masaka. Wannan al'amari dai ya kai ya kawo inda abin ya yi tsamari, ita har wannan baiwar Allah wacce take wannan al'amari ta fito ta bayyana wa duniya gaskiyar abin da yake faruwa. Yayin da take bayyana cewa ai Hadiza Gabon babu shakka ba ita bace, to ita ce ita wacce take yin wannan al'amari, don haka a bai yi wa Hadiza Gabon kallon cewa ita take wannan abu. Mun sami wannan labari ne a shafin kawar waccan wacce ta yi wannan rawa, Maryam Keke, inda ita kuma waccan wacce ta yi rawar sunanta Hassana Maiduguri. Babu shakka yanzu dai gaskiya ta bayyana a yanzu haka. Wannan bidiyo da yake yawo a social media, wannan bidiyon na Hassana Maiduguri ne, ba Hadiza Gabon ba. Babu shakka wata waƙa ce da Kawu Ɗan Sarki wacce ya yi ta Ingallo, ita ce waƙar da Hassana Maiduguri ta hau ta yi rawarta a gidan galar. Dama tun fitar bidiyon wasu magoya bayan Hadiza Gabon suka furta cewa lalle ba su yarda Hadiza Gabon ba ce, kuma suka ƙara da cewa hakika san ba su yarda cewa Hadiza Gabon ba ce, saboda Hadiza Gabon ba za ta yi wannan rawar ba. Hadiza Gabon ma ba kuma ma'abociyar zuwa gidan galan ba ce, ballantana ma har ta yi wannan rawar. Sai dai kuma kash, daga wani ɓangaren suke furta cewa lalle wannan fa ba abin mamaki ba ne a dangane da jarumar Hadiza Gabon, domin ta yi rawar galar, saboda ai da fim da kuma rawar galar duk ɗaya ne. Sai dai kuma wasu suka ƙara bayyana cewa dama idan fim ya daina yi da kai, to za ka iya komawa cikin galar tsindin. Dama ai yawancin mafi akasarin waɗanda zaka ga suna galar, to mafi akasarin su irin waɗanda fim ya daina yi da su ne, inda zaka ga suna komawa gidan galar a hankali a hankali. To don hakan wannan ba laifi ba ne, inda wasu kuwa 'yan fim ɗin ne suke bayyana cewa idan ka ga mutum yana yawan zuwa gidan gala, to fa fim ya daina yi da shi ne. Hakika to kaji su da kansu abin da suke bayyanawa. To mu dai fatanmu a nan wajen ba zai wuce Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga yaɗa jita-jita. Allah Ubangiji ya sa mu iya tsara bakinmu mu kuma iya tsara kawunanmu daga shiga irin abubuwan da babu ruwanmu. To masoya Hadiza Gabon da kuma waɗanda ma ba sa son ta, muna jin ra'ayoyinku ta comment da kuma liking. Wannan shi kan ƙara mana ƙarfin gwiwa matuƙa wajen kawo muku wasu sababbin ayyukan namu da zarar mun ɗora. MDTV Hausa ta yace wacce ta shahara wajen kawo muku labarai, sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu sabida morewa garaɓasar kawo muku labarai a koda yaushe da zarar mun ɗora. MDTV Hausa tana godiya a dangane da waɗanda suke tiri-tiri da ita na yau da kullum. MDTV Hausa ta ku ci masu sauraron mu na yau da kullum.